Na kama matata tana aikata zina a hotel. Story time. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi, idan aka ce min matata ce take aikata wannan abun, da wani ne ya bani labari, da ba dan da idona na gani ba, wallahi ba zan taɓa yadda ba. Wato na kama matata, uwar ƴana, tana aikata zina a hotel, na kama ta da ƙato, turmi da taɓarya. Dan Allah dan Annabi, ya zan yi? Na rasa ina zan sa kaina. Wato na jima ina jin ana cewa matata tana bin maza tun kafin nan na aure ta, amma ban taɓa yadda da hakan ba bisa dalilin a kamila na san matata bata taɓa nuna min alamar ita 'yar iska ba ne. In fact, lokacin da nake neman ta ma bata taɓa yadda da na riƙe hannunta ba, balle kuma har ya kai ga runguma ko kiss ko kuma irin soyayyan da ake yi na zamani yanzu. Matata bata taɓa yadda ba. Ko da na zo neman ta, sai da ta nuna min na fara zuwa na nemi izini a gurin mahaifinta. Haka ya sa ta samu wani guri a zuciyana. Kuma yanayin halayyanta, shiganta ya sa ta samu guri a zuciyana. Matata lokacin da nake neman ta, kullum da hijabi da niƙabi za ka ganta. Haka kuma da na aure ta bai sa halayyanta ta canza ba. Amma ban san ya aka yi ta zama haka ba. Kamar yadda na faɗa, an jima ana kawo min suka akan matata tun kafin nan na aure ta. Amma a tunanina maƙiya ne wanda ba sa son mu raya sunnan ma'aiki ya sa suke kawo waɗannan sukan. Shi ya sa na yi biris, na yi banza da shi. Amma kuma bayan auren mu, still wannan sukan bai ci gaba da zuwa kunnena ba. Mai kankat abokina ne yake yawan faɗa min cewa gashi gashi matata ana labarinta a gari, ana ce ana ganin ta a hotel, amma ban yarda ba. Abin da ya sa kuma ban sake yarda ba shine ni ba mai zama a gari ba ne. Daga baya abokina ya ce min yi ƙaryan akan na yi tafiya. In ya so shi kuma zai proving min da cewa matata tana bin maza. Haka dai na biye ma abokina, na ce ma matata zan yi tafiya kamar yadda na saba. Ta ci muka rabu lafiya, na bar mata duk abin da na saba barin mata idan zan yi tafiya. Na kama hanya na tafi. Can dare sai abokina ya kira ni ya ce min mu haɗu a guri kaza. Dama mun yi da shi idan lokaci yayi zai kira ni. Da ya kira ni kuwa na je na same shi a gurin. Daga nan muka tafi hotel ɗin da take a Abuja. Ba zan faɗi sunan hotel ɗin ba, domin akwai mutane da dama da suka ga abin da ya faru. Kuma ba zan so wannan abun ya fita fili ba, ko don mutuncin 'yan da muka haifa tare. Mu haɗu a kashi na biyu domin jin ya ne aka kaya tsakanin wannan mata da miji da ya kama ta tare da namiji a hotel. Amma kafin nan mu tafi, shin kun taɓa jin Metaforce? Wani kasuwancin yanar gizo da ake kira da Metaforce. Wato Metaforce dai wani kasuwanci ne na yanar gizo da suke ba wa kowa da kowa dama domin samun kuɗi ta hanyar ka sanya kuɗi kuma ka samu kuɗi. Ba wai ka sanya kuɗi kuɗinka ya ruɓanya biyu nake nufi ba, a'a. Wannan sanya kuɗin ɗin za ka samu kuɗi ne ta hanya kusan guda biyu, ko hanyar gayyatar mutane, ko kuma hanyar idan ka saka ka bar shi nan gaba ka cire kuɗinka kuma a duk lokacin da kake ciki kake so. Wato kasuwancin Metaforce daɗin shi a nan shine ko da yaushe za ka iya cire kuɗinka. Ko yau ka saka dalanka, a yau kake da buƙatar shi, a yau za ka cire ba tare da ka samu wani matsala ba. Daɗin kuma Metaforce na biyu shine, wato ka dai san Bitcoin, ka san lokacin da kasuwancin Bitcoin ya zo Najeriya sabo-sabo, ake ta bin mutane su siya Bitcoin suka ƙi. To haka ma Metaforce yake. A yanzun nan farashin Bitcoin guda ɗaya kusan dala 100, sama da dala 100,000 ne farashin Bitcoin guda ɗaya. Kusan miliyoyin naira, idan kai lissafi kusan miliyan 100 ne da wani abu. Amma kuma shi kuma Metaforce shi ma haka nashi tsarin yake. Domin ƙarin bayani akan Metaforce, don a nan babu lokaci kuma ba zan iya muku bayani ba, zan iya saka receipt a nan saboda tsarin dokokin TikTok. Ku yi min magana a WhatsApp mai namba 08160433749. Idan ka san baka shirya kasuwancin Metaforce ba, kar ka zo, saboda idan ka zo ba za ma a kula ka ba.
Sannan za ta koyar da kasuwancin Metaforce ne kyauta har sai ka kai ga cimma burinka. And babu ruwan Metaforce da karatu ko baka yi karatu ba. Ku kan kar in cika ku da surutu, ku tuntuɓi wannan namban da na saka. Gashi nan zan sake saka muku shi a comment section. Sai mun ji ku. Allah ya sa mu dace. Sannan mu haɗu a part 2. Kar ku manta ku yi subscription a YouTube channel ɗina mai suna Beauty Boss 280. Akwai link ɗin shi a bio ɗina.